Kalli tanaji wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga wanda ya zamanto an jarrabe shi amma ya haƙuri. Wala nabluwannakum bi shay'in, Allah ya ce wallahi za mu jarrabe ku da wani abu, min al-khawfi, daga tsoro. I zamanto tsoro yana kama ka, tsoron 'yan fashi, tsoron azzalumai, tsoron 'yan 419, tsoron mayaudara, tsoron abokan gaba, tsoron waɗanda ba su da addini, waɗanda suke son su cusa ka cikin halin ƙaƙanikayi. Min al-khawfi wal ju'i, Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ce za mu jarrabe ku da yunwa. Yunwa, akwai yunwa ta abinci wanda mutum yake buƙatar ci, akwai kuma yunwa ta kwaɗayin samun wani abu, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ka ya hana ka wannan abin, duk jarraba ce. Wa naqsi min al-amwal, kuma za mu iya jarraba ku da tawayewar dukiya. In kuna kasuwanci, kasuwancin ya tsaya. In kuna aiki, a tsaye da ku wajen aikin, ko a hana ku albashinku, ko ruwa ne inda ruwan kuke ban ruwa kuke aikin tumatir ko makamantan wannan ruwan ya kafe, ko mota ce wacce kuke tafiya kuke aiki da ita kuke samun abinci ta lalace, ko mashin ne wanda kuke goyin da shi ya lalace, ko 'yan sanda su kama, ko makamantan irin wannan, da Allah subhanahu wa ta'ala zai iya jarraba ka wajen tawayar hanyar arzikin da kake samu don ya gaya za ka yi. Wa naqsi min al-amwali wal anfus, haka nan mace-mace, ka ji wannan ya mutu, ka ji an kashe wannan, babanka ya mutu, babarka ta mutu, ƙanwarka ta mutu, ɗanka ya mutu, ‘yarka ta mutu, abokinka ya mutu. Duk wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana jarraba ka ya gaya za ka yi. Za ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah ne, ko za ka mai da al'amarinka ne zuwa ga shaiɗan? Irin waɗanda ba musulmi ba, ba mumine ba suke faɗa, sai ka ji idan irin wannan ya faɗu da mutum sai ka ji yana cewa why me, wai ni kaɗai ka gani Allah. Wannan wani irin rashin mutunci ne, wannan wani irin rashin tunani ne, wannan wani irin rashin ilimi ne, wannan wani irin rashin imani ne. Duk abin da Allah ya mana alkhairi saboda ya jarrabe ka, amma kana tambaya cewa kai kaɗai ya gani. Saboda haka Allah ya ce wa thamarat, da kayayyakin amfanin gona, sai gonar ta yi kyau kana ganin gab da girbi, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa duk ta motsi. Jaraba ce daga Allah subhanahu wata'ala. To ice idan mun jarrabe ku da irin wannan, wa Bashir sabirin, to amma masu haƙuri albishir, waɗanda ba za su faɗa wajen neman dukiyar mutane ta ƙarfin tsiya ba, waɗanda ba za su faɗa sata ba, wanda ba za su koma sane ba, wanda ba za su koma fashi ba, wanda ba za su koma 419 ba, wanda ba za su koma suna zuwa suna ma mutane dabara ba. Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, waɗanda idan irin wannan masifar ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce ga Allah muke kuma makomanmu ga Allah subhanahu wata'ala take. Asa rabbuna ay yubaddilana khairan minha, ta yi Allah ya canza mana abin da ya fi wannan alkhairi. Inna ila Allahi ragibun, mu muna kwaɗayi wajen Allah subhanahu wata'ala. To mutumin da yake miƙa wuyan shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da irin waɗannan halaye, Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓar da shi ba, domin ya ce inna Allah ma'as sabirin. Sannan Allah subhanahu wata'ala sai ce waɗannan su ne shiryayyu. Saboda haka in kana son ka zamanto ka samu shiriya daga wajen Allah, ka samu girma daga wajen Allah, ka samu matsayi a wajen Allah, ka samu girmamawa a wajen Allah, ka samu rahama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, to ka zamanto mai haƙuri akan duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ka, ka kau da idonka daga kayan mutane. La yasriqu sariq hina yasriqu wa huwa mu'minun.
Shi ɓarawo lokacin da yake sata ba mumini ba ne. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka kiyaye imaninka, ka yi ƙoƙari ka kiyaye mutuncinka, ka yi ƙoƙari ka kiyaye martabarka, ka yi ƙoƙari ka kiyaye girman da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma, ka yi ƙoƙari ka kiyaye mutuncin gidanku, ka yi ƙoƙari ka kiyaye mutuncin addininka a matsayinka na musulmi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ita duniya Allah yana bayar da ita ga wanda yake so da wanda baya so. Ita duniya don an baka ba ya nuna Allah yana son ka bane, idan kuma an hana ka ba ya nuna Allah yana ƙin ka bane, idan kuma ba a baka duniyar ka ba ya nuna Allah yana son ka bane, idan kuma an baka duniyar ba ya nuna Allah yana ƙin ka bane. A'a, ita duniya Allah yana bayar da ita ne ga wanda yake so da wanda baya so. Amma musulunci Allah subhanahu wa ta'ala yana bayar da shi ne ga wanda yake so kawai. To saboda haka a matsayinka na wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, ka yi ƙoƙari ka riƙe wannan soyayyar da Allah yake ma, kada ka yi wasa da ita. Ka so Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sai ya so ka. Ihfazillah ya hafazuk, ka kiyaye dokokin shi, Allah sai ya kiyaye ka. Banda sata akwai kisan kai waɗanda mutane suke aikatawa. Kisan kai mugun aiki ne wanda dukkan wanda ka kashe zunuban da ya aikata Allah subhanahu wa ta'ala zai transfer ɗin zuwa gare ka. Kai tunani, wanda ka kashe ɗin nan ko dai ya zama baban wani, ko ya zama ɗan wani, ko ya zama ƙanin wani, ko ya zama wan wani, ko ya zama ɗan uwan wani. Yanzu kai ka so a kashe babanka, ka so a kashe babarka, ka so a kashe ƙaninka, ka so a kashe ƙanwarka, ka so a kashe ɗan uwanka, ka so a kashe malaminka, ko ka so a kashe al'ummarka. Idan ba ka so a yi, don me kake ma wasu? Ya ba za ka ji tsoron Allah ba subhanahu wa ta'ala, ka tuna abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Sairayar da ran mumini, waton kashe ran mumini, ya fi a ce an kawar da duniyar nan gabaki ɗaya haɗari. Saboda me? Saboda son da Allah yake ma mumini. Mutane nawa ka kashe? Kuma wannan kisa ɗin ya kasu kashi da yawa. Duk lokacin da ka raba mutum da abincin da zai ci ko kuma inda zai zauna, tamkar kamar ka kashe shi ne. Wannan shine ake cewa kisan mummuke ko in ji Malam Bahaushe. Mutane nawa ne sanadiyyarka suka talauci? Mutane nawa ne sanadiyyarka hawan jini ya ɗebe su suka mutu saboda abin da ka musu? Mutane nawa ne ka karya tattalin arzikinsu? Inda za ka gane lallai talauci da mutane suke talaucewa ta dalilin wasu kamar mutuwa yake, shine labarin wani mutum da yake sai da hula. Hula yake sayarwa, ya ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi a sai hulunan shi. Allah ya anshi addu'ar shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka sai hulunan, ya ciniki wajen 100,000 da wani abu. Lokacin sallan magariba ta yi, an taru a inda ake sai da hulunan. Shi dama almajiri ne, wata malami ne wanda ya san addini. Sai aka ce, malam, shige ka mana sallah. Lokacin da ya shiga gaba ya fara sallah, kuɗin suna aljihun shi irin gariya ɗin nan ne. Saboda haka da ya miƙe sai waɗannan kuɗin suka faɗo. Da suka faɗo sai na kusa da shi ya ɗauka ya aje, ba da niyyar ma ya sata ba, a'a, da niyyar in an idar da sallah sai ya ba shi kuɗin shi. Wannan mutumi da ya yi ruku'i ya sa hannun shi ta inda kuɗin suke, sai ya ji wannan kuɗin babu. Kun ga tun da ya yi ruku'i ne ya kamata ya taso daga ruku'in da ya yi, amma maimakon ya taso sai ya koma ya kwanta yana cewa na mutu a mun sallah. Saboda me? Saboda ya talauci. Ta yi hulunan ba nashi ba ne. To idan har Wanda yake sallah ya sarayar da dukiyar shi, maimakon ya taso ya koma ya ce a sallace shi ya mutu saboda ya rasa dukiyar shi. Ba wani ne ya sanadin faɗuwarta ba, ba sace mishi aka yi ba, a'a, bai gansu ba ne a wannan lokacin da yake ƙoƙarin yi wannan sallah, amma ya kira kanshi matacce. To ina ga kai wanda yake dukiyar a ce tashi ce, tsare shi kai, ka harbe shi ko ka yanka shi ko ka jefe shi ko ka buge shi, ka ɗauke dukiya ɗin. Ga zunubin kisan kai, ga zunubin sata, me za ka gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala? Ga zunubin sata, ga zunubin zub da jinin bayin Allah, me za ka gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala? Saboda haka, a matsayinka na mumini, a matsayinka na musulmi, a matsayinka na wanda ya san cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mala'iku waɗanda suke kula da ayyukan shi, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, a matsayin ka san haka, to yana da kyau ka yi ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah don Allah ya kiyaye ka. Ihfazullah ya hafizuk. Banda kisan kai, mafi yawancin mutane yanzu sun koma yaudara. Yaudara shine ka nuna ma mutum romo-romo akan abin da za a samu na kasuwanci, amma ba abin da yake cikin ranka ba kenan. Abin da ke ranka, ka ga ya za ka yi ka cuce shi, ya za ka yi ka mishi hassada, ka ƙwace mishi wannan dukiya, ya za ka yi ka zambace shi. Kana karɓar abin da ya samu shikenan, sai ka gudu ka bar shi cikin talauci. Sai ka ji an ce mun yi cuwa-cuwa. In ko aka ce cuwa-cuwa, kun ga a cikin wuta ake cucu idan an ƙona mutum. To saboda haka, kada ka kai kanka cikin da za ka ƙone ko inda za ka ƙone. Ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ka bar yaudara. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawo a cikin kasuwa, ya samu masu sai da hatsi, ya sa hannu ya ji laima a ƙasa, ya tambayi mai sayarwan, ya ce ruwa ne ya jiƙa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, me yasa to baka sa wanda ya jiƙe a sama ba? Daga ƙarshe me ya faɗa? Wanda duk ya yaudare mu ba shi tare da mu. Man ghashana falaysa minna. Wanda duk ya mana algush, ya yaudare mu, ya ɓoye ɓarna, ya fito da alkhairi don ya cutar da al'umma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba shi tare da mu. Ba mu koyar da shi wannan ba. Ba sunna ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata ba. Ba umarni ne wanda aka umarci mumine su aikata ba, ba umarni ne wanda aka umarci musulmai su aikata ba, ba umarni ne wanda mai hankali ya kamata ya aikata ba. Mutuna a tarihi an nuna mana akwai lokacin da wani bawan Allah daga cikin sahabbai zai je ya karɓi hadisi a wajen wani. Lokacin da ya tafi, sai wannan mutumin yake kiran akuya da ƙwarya babu komai a ciki. Lokacin da wannan mutum ya lura cewa babu komai a cikin wancan ƙwaryar, haka ya bar shi, bai karɓi komai a gunshi ba. Aka tambaye shi me yasa, sai ce wanda ya yaudari dabba kowa ma ya iya yaudara. To kai so nawa kake irin wannan yaudara? So nawa kake yin ƙarya domin ka samu wani abu a wajen mutane? So nawa kake yin alkawari na ƙarya wanda ka san ba za ka yi wannan abin ba, amma ka gaya mutane za ka musu? A matsayinka na musulmi, a matsayinka na mumini, ka faɗi abin da ka san zai yiwu. Mutane duk suna da hankali, suna da tunani, suna da basira, sannan kuma suna da hangen nesa kamar yadda kake da shi. Idan kai mai gaskiya ne, mutane za su faɗa kai mai gaskiya ne. In kai mai yaudari ne, mutane sun san yaudara kake. Duk lokacin da ka tashi kake faɗar wata magana ko kake aikata wani aiki, lokacin da kake wannan abin mutane suna kallo kuma suna ma fassara. Saboda haka sai ka gama sai ka ji an ce ku rabu da wannan mayaudarin, ku rabu da wannan maƙaryacin, ku rabu da wannan wanda baya cika alkawari, Ku rabu da wannan wanda yake zaluntar al'ummar shi, ku rabu da wannan wanda yake ƙarya wajen neman abin da yake nema. Saboda haka kaga ka samu tabo wanda 'ya'yanka za a riƙa ce musu 'ya'yan mayaudari, matanka za a riƙa ce musu matan mayaudari, iyayenka za a riƙa ce musu iyayen mayaudari, ƙannanka za a riƙa ce musu ƙannan mayaudari, yayyanka za a riƙa ce musu yayyan mayaudari. Saboda haka a matsayinka na mutum mai basira, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka nemi abin yi, ba sai ka yaudari al'umma ba, Allah zai azurta ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, iza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay'. Idan harka ta addini ta taso ta sallah, idan an kira sallah ku bar kasuwanci ku tafi ku yi sallah. Amma in an idar da sallah fa me ya faɗa? Fantashiru fil ardi waftagu min fadlillahi wadhkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Ku watsu a bayan ƙasa, ku nemi arzikin Allah, ku riƙa tuna falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku. Duk wani abu wanda za ku aikata ba daidai ba ku kauce musu. Duk wani abu wanda za ku aikata Allah yana so ku yi ƙoƙari ku aikata, tabbas za ku samu rabo. Wannan garanti daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka abin da Allah ya ma garanti, ai bai kamata ka yaudari kanka ba, bai kamata ka zalunci al'umma ba, bai kamata ka yi ƙarya wajen neman duniya ba. Abin da duk ka samu a duniyan nan za ka bar shi. Ƙaddara a ce kai gwamna ne, ko minista ne, ko shugaban ƙasa ne, ko ɗan majalisa ne, ko sarki ne, ko bafade ne, ko talaka ne, ko wane ne kai, a ce kana da kofin ruwa a hannunka, sai a ce a matsayinka na gwamna, in kana son ka rayu a ban ma kofin ruwan nan ka sha, za ka rayu ba za ka mutu ba. Amma idan baka sha ruwan nan ba, za ka zauna a matsayinka na gwamna amma za ka mutu. Tsakaninka da Allah me za ka zaɓa? Kofin ruwan da za ka ɗauka ka sha ka rayu shi za ka ɗauka, koko za ka bar kofin ruwan ne ka mutu don a matsayinka na gwamna? Na tabbata za ka zaɓi kofin ruwa ne ka sha don ka rayu. To ashe kenan matsayin kofin ruwa don ka rayu har ya fi matsayin gwamna ɗin naka, ya fi matsayin ministan naka, ya fi matsayin ɗan majalisar naka, ya fi matsayin komai naka. Akwai lokacin da wani bawan Allah daga cikin manyan ƙasa ba shi da lafiya, yana asibiti. Waɗanda suka ziyarce shi domin su gaida shi yake gaya mishi su cewa duk na ƙosa ku tafi, ku fita ku bani guri in zauna ni kaɗai, domin mayafin ma da nake lulluɓewa a jikina ji nake tamkar mayafin wuta. Yake cewa inda ya san idan ya ba da dukiyoyin shi da ya mallaka na cikin gida da na ƙasashen waje, Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye mishi wannan cutar ya ji shi garau. Ya ce wallahi tallahi da ya bayar. To saboda haka ashe ita dukiya tana amfanuwa ne idan kana da lafiya. Ashe ita dukiya tana da amfani ne idan ka tafiyar da ita kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka tafiyar. Amma lokacin da mutuwa ta zo ma, dukiyarka ba za ta amfane ka ba. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. A ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo da ainihin dukiya mai yawa ko kuma ya zo da zuciya kyakkyawa. Sannan abu na ƙarshe shine hassada. Hassada mugun ciwo, yana da kyau ka yi ƙoƙari ka kiyaye, domin ita hassada Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana tana cin kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cin kirare. Lokacin da ciwon hassada ya kama mutum, Za ka same shi ko da yaushe ba shi da nutsuwa, ko da yaushe hankalin shi a tashe, ko da yaushe yana ƙoƙarin ya kawar da ni'imar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ma wani, amma ba zai iya ba. To saboda haka ka yi ƙoƙari ka kiyaye hassada a cikin rayuwarka, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ka. To muna roƙon Allah ya kiyaye mu, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya ɗaukaka addinin Musulunci. Muna wa'azi ko kuma muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala ga wannan sal Hausa. Muna roƙon Allah ya ƙara girmama shi, ya ƙara kabbama shi, ya ƙara mishi daraja, ya ƙara mishi matsayi. Ma'aikatan da ke ciki Allah ya ƙara musu albarka. Haka kuma masu sauraro, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya biya muku buƙatunku. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وذكر فإن الذكرى